والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Sharh Usul Thalatha, wadda littafi ne da yake ɗauke da fannoni na addinin Musulunci gaba ɗaya, wadda zai sanar da kai Ubangiji da haƙoƙinsa, ya sanar da kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙinsa, sa'an nan kuma ya sanar da kai addinin Musulunci ma gaba ɗaya da haƙoƙinsa. Shine ya haɗa shi kan asalai guda uku, ma'ana kamar wasu foundation ne guda uku dole musulmi ya san su. Ka san Ubangiji, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Muna shafi na 52, shafi na 52, na ji na mutu 42 ne? Muna karantar da shi a wani masallacin, amma kamar yadda yan suka ce muna shafi na 42, amma na ɗauka muna shafi na 52 gaskiya mun zai to mafi kyau mu dawo shafi na 40 kan matsala zai fi kyau, eh? Yawwa, to a dawo kan almas'alatu salisa, ma'ana mas'ala da take tattaunawa wacce ke mas'ala ta uku akan a cikin wannan littafin, ad-da'watu ila Allah, kira zuwa ga Allah. Yace qala al-musannif, malam mai littafi ya ce as-salisatu ad-da'watu ilayhi. Yace abu na uku a cikin wannan babin shine kira zuwa ga addinin Musulunci kuma zuwa ga Allah. Hal ya'udu ad-damiru fi qawli al-musannif ad-da'watu ilayhi 'ala al-'amali am 'ala al-'ilm? Shin wannan lamir da ya ce ilayhi din yana komawa zuwa ga aikin ne ko kuma zuwa ga ilimi? Yace warrajih ad-da'watu ila al-amali bil ilm, yana magana ne akan kira zuwa ga aiki da ilimin da kai. Bayan ka yi ilimi to ba wai ka bar shi ba ne kawai, domin duk mutumin da ya yi ilimi bai aiki da shi ba ya zama kamar ba Yahudi. Ana so bayan ka yi ilimi kuma duk abin da ka sani, Allah ya ce, annabi ya ce, ka san hadisin, ka san ka'idar, to ka aikata a aikace. Kada ya zama theory, dole a gan shi ka sa shi a life ɗinka, a rayuwarka. Faqad asalna anna ilman biduni amalin la qimata lahu. Yace malam ya ce mun riga mun yi bayani cewa ilimin da babu aiki da shi bai da kima. La siyama wa qad arrafa shaykhu al-ilm bi qawli. Yace musamman ma shi wannan malami mai littafi Muhammad bin Abdul Wahhab yayi bayani akan ilimi cewa shine huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi, cewa ka san Allah, ka san manzon Allah, wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, kuma ka san addinin Musulunci da dalilai. Shi a wajen Malam Muhammad bin Abdul Wahhab mai wannan littafin, sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin addinin Musulunci dalla dalla da dalili, wannan shine ilimi. Duk wani ilimi da ke akasin wannan ba ilimi ba ne. Malam ya ce wa sa'arju al-hadith an ma'rifatillahi wa ma'rifati nabiyyi. Yace zan jinkirta bayani akan sanin Allah da sanin manzansa, wa ma'rifatu dinil islam, da kuma bayani akan addinin Musulunci inda hadisi an usulis salasa. Zan zo a lokacin da zan yi bayani akan al-usulus salasa, a nan zan yi bayani insha Allah jimala. Shi fa hada huwa lubbu kitabina, wannan shine asalin littafin bi idnillah jalla wa ala. Wa aqulu ad-da'watu ila Allah min a'zami al-furud. Ka kira mutane zuwa ga Allah daga cikin manya-manyan farillai ne, kuma aiki ne ba na malamai kadai ba, aiki ne na duk wani musulmi. Ka'ida ce Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, sai ce ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Mu'mini shashinsa daga shashi, sashinsa yana son shashi, sa'an nan kuma suna umarni da kyakkyawa, shine da'awar ai kaza mai kyau ne a ci gaba dai. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hana abin da bai da kyau, kaza bai da kyau, Allah ya hana, manzan Allah ya hana, shine da'awa. Dan haka ashe wannan aikin na kowa da kowa ne, in dai mutum ya kama sunan mumini.
To lalle yana daga cikin wanda Allah madaukakin sarki ya dora masa wannan fardun ne wanda al-furud iftaradaha Allahu ala hadhihi al-umma. Allah manzon Allah ce Allah ya dora wannan al'umma. Wa qad dallat al-adilla min al-Qur'ani was sunnah. Yace dalilai sun zo daga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ala wujubi da'wati ila Allah, cewa dole ne a kira mutane zuwa ga Allah ala manhaji rasulillah, kiran nan kuma ya zama akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yadda na ga dama ko ka ga dama ba, irin yadda manzon Allah ya kira mutane da wannan usulubin, da wannan manhajin, da wannan zaka kira mutane zuwa ga Allah. Faqala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wal takum minkum umma, ya kasance a cikin ku akwai wasu jama'a yad'una ila alkhair, suna kira zuwa ga alkhair, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da alkhairi, wa yanhauna 'anil munkar, suna muhani da mummuna, wa ulaika humul muflihun. Waɗannan masu haka ɗin lallai su ne masu rabauta. To wannan ayar idan muka duba tana bayani akan me? Akan waltakum minkum umma. In ka samu malami mai tawili ko da ya san Larabci zai ce to ai ba cewa aka ce kowa da kowa ba, cewa aka ce me? Umma, wasu jama'a, a samu wasu mutane wadda aikin su kenan. To wannan ayar ta fi gaskatuwa akan malamai wanda za su je su yi ilimi, su dawo su yi umarni da mai kyau, su yi hani da mummuna. Amma in kana son ka samu ayar da take magana akan general, kowa da kowa, da malamin da wanda ba malamin ba, in dai mumini ne, ita ce waccan aya da muka karanta cikin Suratul Tauba da Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, sai ce ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. To wannan tayi generalizing ba tare da sai an samu wasu jama'a ba, kowa in dai kai mumini ne ka shiga ciki. Dan haka da wannan ayar da malam ya kawo da wacce da muka ambata duk suna ba da ainihin wato karfafawa cewa a samu malamai su zamanto sun keɓantu da ilimi mai zurfi su da'awa. Wacce kuma ta biyu tana bayani akan kowa da kowa idan ya ga abin da ba daidai ba kuma ya san ba daidai ba ne, to zai yi zai hana. Idan ya ga abu mai kyau kuma ya san mai kyau ne, zai yi umarni da ayi. Wancan ka sai mu zamanto khas ce da am, wancan ta yi generalizing, wannan kuma ta keɓance a malamai kaɗai. Malam ya ce wa qala jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka faɗa musu wannan hanya ta ce nake kira zuwa ga Allah, ala basira, ina kiran nan ba bisa jahilci ba, bisa ilimi da sani, ana ni wa man ittaba'ani, duk wanda ya bi ni. Kaga wannan ayar ma ta game. Wa subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, wa ma ana min mushrikin, kuma ni ba ni cikin mushrikai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lakanta masa ya faɗi haka. Dan haka wannan aya tana nuna cewa duk wani mai bin manzon Allah, duk wani wanda ya san shi mai bi ne koyi yake da manzon Allah, to sai yayi da'awa. Domin ya ce hadhihi sabili, hanya ta kenan, ni da wanda ke bi na, nayi umarni mai kyau da kuma hani mara kyau. Qala Ibn al-Qayyim, mala Ibn al-Qayyim ya ce wala yakunu ar-rajulu min atba'in nabi haqqan hatta yad'u ila ma da'a ilayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala basir. Mutum ba zai zamanto daga cikin mabiya manzon Allah ba, cikakkun mabiya manzon Allah, har sai yayi kira zuwa ga abin da manzon Allah ya kira ala basira, kuma yayi haka akan ilimi, ba da jahilci da rashin fahimta ba. Saboda kalmar basira tana nufin da wayewa da ilimi, ma'ana ka san yadda zaka isar da saƙon, sa'an kuma kana da knowledge da zaka faɗa. Domin akwai matsala, zaka samu wani yana da knowledge bai san yadda zai tura saƙon ba, sai zai aita dukansa ba a fahimta ba. Wani kuma yana da dabarar isar da saƙo, ya iya bayani, amma abin da zai faɗa duk shirme ne, ba ilimi ba ne. Kaga duk wannan ana buƙatar mai kalmar basira. Allah da ya zaɓi kalmar wannan mai ta haɗe guda biyu shine ilimi da experience, ilimi da wayewa wajen isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa da'watu ila Allah tabaraka wa ta'ala sharafu hadhihi al-umma. Yace ku sani cewa yin da'awa zuwa ga Allah shine ɗaukakar wannan al'umma. Ba da komai muka fi sauran al'umman ba da suka wuce sai da wannan maziya da Allah ya bamu. Yace wa nasabuha, ya ce kuma wannan lalle hakika nasabar wannan al'umma ne. Qala Allah ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce ku ne mafificin al'umma. Allah ya fitar da wannan al'umma lin-nasi.
Ba ukhrijat fin nasi ba, a'a. In an ce ukhrijat fin nasi, kamar a ce mu 100 ne aka ciro 30 an keɓe ce, kaga wanda ma akwai maziya. A'a, da Allah ya kawo lamun, lamun da lamin ya kawo ta ne dan mai an fitar da mu dan mu mu shiryar da mutane. Kaga kamar wannan al'umma ita ce yar sandar sauran dukkan al'umma. Allah ya bata wata sulta akan sauran al'umman gaba ɗaya, ba dan komai ba saboda wannan da'awa. Allah ce an zabar da mu ne, an tanadar da mu dan mu taimaki mutane. Su waye mutanen? Mutanen da ba su ne al'ummar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ka kira su zuwa ga alkhairi, domin abin da ainihin wato sahabban manzon Allah suka faɗa kenan: an aiko mu dan mu fitar da mutane min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad. Mun zo mu fitar da mutane daga bautan mutane, daga bautan bayi zuwa bautan ubangijin bayi. Lokacin da musulunci ya zo, mutane suna bautawa bayi ne, ko ka bautawa tauraro ko mala'ika ko duk wanda ka bauta sunansa bawa. To da musulunci ya zo ya ce ku daina bautan waɗannan, su ma bayi ne, ku dawo ku bauta wa ubangijinsu wanda shi ne ya samar da su, shi ne Allah madaukakin sarki. Dan haka wannan maziya ce ta wannan al'umma. Yace wa hadhihi alkhairiyya laysat zatiyya. Yace ka sani wannan alkhairin ba wai tana da zatin za a cikin jinin mu take ba. Kawai dan an haife ka a wannan al'umma shikenan ka zama khairu hadhihi al'umma, ba haka ba ne. Inda haka ne da ba za a samu wanda zai shiga wuta ba a wannan al'umma. An gane abinda mala yake bayani. Yace walaysat irqiyya, haka kuma ba aba ce take da alaka da nasabar mu ba. Walaysat asabiyya, ba ta da alaka da dangi, dan mu dangin su wane ne, ko dai muna da alaka da sahabbai wane ko da tabi'i wane, a'a, ba haka ba ne. Walakinnaha khairiyya mustamaddatun min haml al-umma li hadhihi ar-risala al-mubaraka. An samu wannan alkhairin ne saboda al'umma ta ɗauki wannan saƙon. Mun ɗauki nauyin isar da saƙon manzon Allah, mun ɗauki nauyin isar da saƙon Allah. Wannan ne yasa muka samu alkhairi, muka zamanto mafificiyar al'umma fil ardi ko li ahli al-ardi ila an yaritha Allahu al-arda wa man 'alayha. Wannan saƙon ko mun dinga isar da shi har zuwa Allah ya nada kasa. Kaga wannan wata Allah ya dora mana wannan responsibility mai nauyi. Idan mun gama ƴaƴan mu su, in sun gama jikokin mu su, haka abin ila yawmil qiyama. To wannan sai zama to wannan al'umma ta zama alkhairi. In dai da ita a doron ƙasa, to za a bauta wa Allah. In dai tana nan, za ta yi kira zuwa ga abauta wa Allah, kuma za a samu masu bautar Allah ne. Kaga ashe saƙon Allah ba zai taɓa ɓacewa ba a doron ƙasa. To ta wannan ne muka samu me? Muka samu wannan alkhairi. Amma da za mu bar wannan abin da Allah ya dora mana muhimma, mu daina bin wannan kira zuwa ga Allah, mu zama makaman Yahudawa, akwai matsala. Sai ya zama to mun zama an mana irin hukuncin da aka masa. Allah shi lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkar. Saboda su ba sa hani, in sun ga ana saban Allah kawai sai su wuce kayan su. To tsoron da muke ji yanzu, yanayi yayi da yanayin zamantakewa, mutane suna ganin ana sabawa Allah, ƴaƴansu ne, ƴaƴan makotansu ne, makotan cikin gari ne, ƴan unguwa ne, wai saboda kada a yi magana kawai sai ya kawo da kai ya shiga gida, ko kuma idan ya mutu kawai kawo da kai ya shiga motarsa. Kuskure ne. Kai fa halifan Allah ne a bayan ƙasa, kai wakili ne, ambasada ne na Allah. Da kaga munkari, mai manzo Allah ya ce man ra'a minkum al-munkara falyughayyirhu bi yadihi. Kai me suke ne waɗancan? Shaye-shaye suke, a kirawo su, suka musu da usulubi mai kyau. Me yasa kuke wani abu ba kyau, haramun ne, kan na ƙara ganin ba kan ku daina. An gama. In ba su daina ba, hatta kai za ka iya sa 'yan sanda ko 'yan wane ne su kama su. Amma ka gansu suna shaye-shaye ƙofar gidanka, ka kawo da kai ka shiga mota ka yi gaba, to ka cire responsibility da Allah ya ɗora maka. Kuma daga nan kai akan kanka kuma ka ɗauko wa kanka kaskanci. Saboda al'ummar nan ta samu ɗaukaka saboda me? Saboda da'awa, saboda umarni da mai kyau. Amma da ka bari kuma, to ka zamanto cikin makaskanta. Allah ya rufa mana asiri. Na haka wajibi ne idan muna so mu zama mutanen kirki, to sai mun dinga umarni da abin da Allah ya ce, da hani da Allah, da usulubi mai kyau. An san yes, zamani ya canza. Canzawan zamani ba zai hana ka kai aikin Allah ba ko? Dan zamani ya canza sai kuma kana ganin an saba Allah kai shiru, a'a, sai ka bi da usulubi da salo, salo mai kyau.
Wani salo zan bi yaran nan su daina wannan abin a wannan layin namu ko a wannan unguwar? Ya kamata mu tattauna da mutane a san yadda za a yi izalatul munkar. To wannan ƙoƙarin da kake yi, to lalle kana cikin alkhairi da yawa. Dan haka ƴan uwa, wannan Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Fa ummatun nabi sallallahu alaihi wasallam ummatu da'wa. Al'ummar manzo Allah tana da da'awa, al'umma ce ta da'awa, wa ummatu bala, kuma al'umma ce ta isarwa. Mu mun hada abu biyu, a kira mu musulunta, mu ma kuma mu isar da ƴan baya. Yace wa ma shurrifatil umma illa li hamliha li hadhihi risala. Ba a samu ɗaukaka ba sai dan mun riƙe wannan saƙon da manzon Allah muna isar da shi. Tadabbaru hadha al-amr min Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam an yaqula liqaumi. Ke ku duba yadda Allah ya ce wa manzo ya faɗa wa mutanansa, ya ce qul inni lan yujirani min Allah ahad wala ajida min dunihi multahada. Ka faɗa musu cewa ba wanda ya isa ya kuɓutar da ni daga Allah in Allah ya yi nufin dankata. Idan na yi laifi ya Allah, ba wanda zai iya kuɓutar da ni. Walan ajida min dunihi multahada, ba kuma inda zan samu mafaka kuma bayan inda Allah yake, illa balagan min Allah wa risalati. Ka duba, ya ce sai dai isar da saƙon da na yi, da isar da ainihin wato littattafan da saƙon da ya aiko mu, wannan ne kadai zai kuɓutar da ni. Ma'ana shi manzon Allah responsibility sa ya isar da saƙo. To idan bai isar da saƙon nan ba fa, lan yujirahu min Allah ahad, ba wanda ya isa ya kuɓutar da shi daga Allah. Shi yasa a can ma Allah da ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, sai ya ce mi wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Idan baka isar da abin da aka isar aka aiko ka da shi ba, ko da guda ɗaya ka rage, ka isar da 99.9, ɗayan sai ka rage, Allah sai ya ce kamar baka isar da duka ba ne. Saboda ka wannan yana nuna cewa manzo Allah sallama ba zai iya taba ajiye maka wani abu wanda Allah ya aiko shi bai isa ba, ya isar. Kuma ya tabbatar da haka, sahabbansa sun tabbatar masa da haka. Da haka mu kuma masu koyi da shi, wanda ake cewa magada annabawa da sauran kuma al'ummarsa gaba ɗaya, wajibi ne mu ɗauki wannan abin aka. Yace ballighu anni walau aya, sai mun isar da wannan saƙon kafin mu samu wannan alkhairi. Yace amrun muhibun jalil, ya ce wannan al'amari abun tsoro ne mai girman gaske. Falan yunjiyani min azabillahi illa an uballigha dinallah. Ka duba abin da manzo Allah ya ce a cikin wannan inji malam, ya ce ba abin da zai tsayar da ni daga azabar Allah sai dai idan na isar da addininsa, na isar da sakonsa tabaraka wa ta'ala. Ce fal umma ma shurrifat illa bid da'wa, ya ce wannan al'umma ba ta samu ɗaukaka ba sai da kira. Wa ma kurrimat illa bi hamli hadha ad-din, ba ta samu girma ba sai dai da ɗaukan wannan addini. Wa ma azzat al-umma illa yawma rafa'at rayat ad-da'wati ila Allah. Al'umman nan ba a san su ba, su ba kowa ba ne akan farkon lamari, har sai lokacin da suka ɗauki tuta na kira zuwa ga Allah. Yace ala manhajin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama to akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma dallatil umma wa hanat illa yawma an takhallat an hadhihi al-amanati al-azim. Yace al'umma kuma ba za ta wulaƙanta ba, ta zama to ba kowa bace ita, sai ranar da suka daina wannan aikin, dan da kowa ya nada hannunsa, kowa ya ce duk mai abin da muka ga dama, to daga ranar mun shiga uku. An riga an gama in dai muka bar wannan amanar mai girma. Yace wa sharaful kabir, da wannan ɗaukaka. Yace wattaba'a as-thaqila, kuma ya zama mun bar wannan attabi'atu as-thaqila, aiki mai nauyin da Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, muka daina yi, to daga nan mun shiga uku, mun lalace, mun zama makaskanta, mun zama mu ba kowa ba. Wala Allah abin da yake samun mu kenan a wasu ƙasashen, ko ba duka ba, sai kaga mutanen da suka bar Allah, sai kaga Allah ya aiko musu punishment irin wannan. Akwai da yawa ƙasashen da zaka ga yaki da mazalla da wulakanci, kiristocin garin ko kuma wasu masu addinan garin ko buza ko waye, sai kaga ana ta kakkashe su. Idan ka je ka bi tarihin garin, sai ka gaba ɗaya sun bar addini. Sunan abu mai suna addini ba sa yin sa, sai ya zama kamar a museum, kamar a tarihi. Samarinsu ba sa zuwa masallaci, ballantana 'yan matansu. In ka ga a masallaci sai ɗan shekara 60, 70, 80, su ne kaɗai. Su ma addinin ba su iya ba, su ma da suka tashi dama ba a koya musu ba. To.
Duk garin da ya zama haka, to sai an samu arnan garin kuma Allah sai ya ɗora su a kansu. In fi'ilan ‘yan uwanmu ne, musulmi ne, in an yi dole mu ji zafi, amma duk ka duba tarihin garuruwan da suke shan wahala a wannan babin, to haka ne. To mu ma yanzu idan muka bar, ba komai yasa har yanzu muke da ɗan haske ba kaɗan, ɗan wannan da'awa da muka riƙe, ɗan wannan wa'azin, ɗan wannan zama, wallahi ba haka maƙotan nan namu, abokan zaman mu, abin da za su mana sai ya ninka wannan. Kuma ka duba yadda da ke ana da riko da addini, yadda suke tsoron mu, muke da daraja da kwarjini. Iyayenmu ka haɗa su da waɗannan maƙota, amma yanzu sun riga sun fara raina mu, saboda mun haɗe da su a office, mun haɗe da su a club, mun haɗe da su a duk wani wajen sabo. A da fa sun isa su ga wani ɗan arewa tare da su a wuri kaza wadda ba daidai ba, a wajen corruption, a wajen kaza tare, babu. Shi yasa muke da wannan girman da daraja, saboda wannan abin da muka riƙe na risala da muka bari yanzu, dama duniya ne sun fi mu karanta ta, sun fi mu saninta, to sai kuma Allah ya ɗora su a kanmu, shi kenan sai su yi abin da suke so. Da sun tsaya sun yi plan, cikin ɗan lokaci kaɗan za su ci nasara. Amma idan muka dawo muka riƙe addini, to wallahi ba wanda ya isa ya taɓa mu. A wannan yanayin da muke renawa, sai ka ga wata himaya ta Allah ta zo ta same mu. Don haka ashe idan muna da tunani, muka duba wannan ayar, illa balaghan minallahi wa risalati, isar da saƙon manzo Allah, isar da saƙon Allah, ashe yana cikin abin da ke kare ɗan adam daga fadawa cikin wayyo Allah. Ashe isar da saƙon nan kariya ce gare mu gaba ɗaya. Da haka yan uwa, wannan wata muhimma ce da Allah ya ɗora mana mai nauyin gaske, amma dole sai mun isar. Qala ta'ala: ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir. Allah ya ce ya kai wannan wanda yake lulluɓe, qum, tashi. Kaga aikin ashe ba na kwanciya ba ne. Fa anzir, kuma kai gargaɗi. Da haka idan kana bin wannan da aka yi wannan bayanin, kana koyi da shi, kai ma sai ka miƙe tsaye ke. Da haka dole ne a cikin ka cikin masu wa'azi, ko masu isar da wa'azi, ko masu taimakawa masu wa'azi, ko masu sawa dole a isar da saƙon Allah, yana da kyau. Yace faqama wa rabbil ka'aba, ya ce na rantsa da ubangijin Ka'aba, sai manzon Allah ya miƙe. Walam yadhuq ta'amar raha hatta laqiya Allah, bai samu kwanciyar hankali ya huta ba da sunan an daina har sai da manzon Allah ya bar duniya. Tunda aka ce qum fa anzir, manzon Allah da ya ce an samu lokacin da ya daina wa'azi? Ba a samu. Yace shikenan na gama ai sako na? A'a, yana gama sakonsa ajalinsa yayi. Da aka ce akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, da aka saukar da wannan ya san cewa to khalas, idan abu ya cika an gama, da an ƙara masa zubewa zai yi. Kuma daga nan manzo Allah ya koma rafiqul a'la. Dan haka tunda aka ce masa kun fa anzir bai tsaya ba, kai ma ya kamata ka zamanto a wannan manhajin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kamar yadda malaika. Qala shaykhuna Ibn Baz, ya ce malamin mu Ibn Baz rahimahullah ya ce ad-da'watu ila Allah al-ana fardu aynin ala kulli muslimin wa muslim. Yace da'awa zuwa ga Allah fa yanzu ta zama farilla ainihi. Farilla ainihi shine ni da kai da ita da kowa. Saboda malamai a da sun yi rubutu sun ce da'awa fardu kifaya. An sai fardu kifaya shine an samu malami ɗaya unguwa yana yin wa'azi, shikenan sauran ba sai sun yi ba. To amma yanzu abin ya canza, yanzu saban Allah ya yi yawa, hanyoyin abubuwa da yawa, saboda ka a gidanka ma sai kaga inda zaka yi da'awa. Ba ka jiran wai malami daga abin ya yi zo ya ce yaran na abin da kuke yi ku daina. A'a, wannan browsing din da kuke inda kuke shiga ba kyau. Kai da kanka zaka zama mai wa'azi, matarka ta zama mai wa'azi, ƴarka ta zama mai wa'azi, ɗanka ya zama mai wa'azi. Dole a dinga mai at-tawasi bil haqq, dole wa tawasau bil haqq ɗin nan sai ya zama to a ko ina. Baka jiran malami sai ya zo ya maka wa'azi a gida ko a cikin ƴaƴanka ko a cikin abin da ka mallaka wanda ikon ka ne, dole ne sai ka yi, su ma sai sun yi. To shine malam bin Baz ce a wannan zamanin, kaga zamanin sa ma ko zamanin mu ne gaba ɗaya, amma dai shi ya riga ya mutu tuntuni, Allah ya gafarta masa rahama. Ya ce lalle ya zama dole ne akan kowa da kowa, kullum bi hasbi qudratihi wa istita'ati, kowa gurgurdan iyawarsa, gurgurdan yadda ka samu iya mulkinka a gidanka, a ofis ɗinka, a shagonka, kowanne. Li'annana na'ishu zamanan intashara fihi al-batil wa ahlihi. Yace don muna wani zamani Da ƙarya da abokanka da masu ƙarya sun yi yawa, saban Allah ya yi yawa. Ya ce wa wallahi man tashara al-batilu wa ahluhu illa yawma an takhalla 'anil haqqi ahluhu. Yace kuma wallahi ƙarya ba ta yi yawa ba, ta yaɗu sai da masu gaskiya suka bar gaskiya. Da aka daina faɗin gaskiya, to kuma sai me? Sai aka maye ta da ƙarya. Wannan kaga kamar yana laumi ne ga masu faɗan gaskiya ɗin, mun takaita, mun yi kaɗan. Fawajibun ala kulli muslim an yuballigha din Allah ala qadri istita'ati. Malam bin Baz ce wajibi ne kowane musulmi ya isar da saƙon Allah gwargwadon yadda zai iya, wa bi qadri ma allamahu Allah tabaraka wa ta'ala, gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi min al-ilmi. Alam tahfaz aya min kitabillah? Sai ke tambaya, baka taba haddace kowace aya ba daga cikin littafin Allah ko da guda ɗaya ne? Alam tahfaz hadisan min ahadithi rasulillah? Mala ya ce baka san hadisi ba ko da guda ɗaya ne cikin hadisan manzon Allah? Ka sani. To tunda ka sani sai ka bar shi a kwakwalwarka, shikenan ya ta yawo, dole wata zaka faɗa shi amma manzon Allah fa ya ce ai kaza, ko a gyara, ko a sallah, ko a alwala, ko a tsarki, ko a mu'amala, dole ka ce hadisi ba ya hana kaza. Kaga ashe wajibi ne kenan kowa a wurin sai. Faqad rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito min hadisi Abdullah ibn Amr, daga hadisin Abdullah ibn Amr, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Hadisin da muka yi takawa, ku isan mun ko da aya ɗaya ne. Wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, babu laifi ku yi riwaya daga bani Isra'il. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, amma duk wanda ya mun ƙarya fa ku sani, falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk inda ya zauna a wuta daidai ne gidan shi. Shine kalmar falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Ba ana nufin wai ya je ya zauna a ƙaramin wuri ba, a'a, ma'ana duk inda yake yayi daidai da shi. In ya je layin su Fir'auna daidai ne, in ya je layin su Hamana daidai ne. Duk komin girman wuri wanda ke mai wa manzon Allah ƙarya, to ya cancance shi a ina? Kamar an ba shi wuraren da a ce duk inda kake so ka zauna. Kaza idan baka wuri an ce duk inda kake so, da ƙarami da babba, duk inda ka zauna daidai ne. To amma na wuta wajen manyan ake magana, zunubinsa ya kai ya zauna da duk wani mai laifi a cikin wuta. Allah ya rufa mana asiri. Da haka wannan hadisin yana tsoratar da mu ne yi wa ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu laifi mai riwaya. Manzon Allah ya ce kowa hadisu an bani Isra'ila wala haraj, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Da haka malamai da ɗaliban ilimi su san irin abin da za su isa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huna latifa uhibbu an udhakkiru biha. Yace akwai wata anin bayani da nake so ne bayani akan ta da sanar da mutane. Fa qawluhu ballighu taklifun wa anni tashrifun. Yace faɗin da yake cewa ballighu, isar, wannan dora maka ne, an ya zama wajibi. Anni ɗin nan kuma daga gare ni, wannan kuma girmamawa ne. Ma'ana kai da kanka ka zama dan saƙon wa? Dan saƙon manzon Allah. Kaga amma anna manzon Allah ya baka aiki kenan, ya nada ka a matsayin dan sako. Yace wa qawluhu walau aya takhfif. Nan kuma kalmar walau aya ɗin nan ba ya nuna ba sai ka tara ayoyi da yawa ba, ko da guda ɗaya ka sani in ka isar, wannan ya sauƙaƙa maka ne. Na'am, wa kullum bi qadri istida'atihi wa imkani, yadda mai mutum zai iya, wannan shi ake so a yi. Wa fi sunan Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad wa ghairihi. Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad sun ruwaito bi sanadin sahihin wanda yake da inganci min hadith Zaid ibn Sabit wa ruwaya min hadith Ibn Mas'ud wa Anas. An samu ruwaya daga Zaid dan Sabit da kuma hadisin Ibn Mas'ud da Anas, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala nadara Allahu ra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu thumma yuballighuhu ghayra. Yace Allah ya haskaka mutumin da ya ji hadisi daga wajenmu, fa hafizahu, ya kiyaye wannan hadisi, hatta yuballighuhu aw yuballighahu ghayru, har sai da ya je ya isar da saƙon ga wani. Wannan addu'a ce manzon Allah ya yi. Farubba hamilin fiqhin ila man huwa afqahu min. Yace domin da yawa daga cikin masu haddacewa su ɗauko fiqhu, in sun je za su isar da shi ga wanda ya fi su fahimta. Kuma alhamdulillah mun samu wannan. Zaka samu ruwatul hadith sun ruwaito hadisi amma zuwa ga mai sai ta yi wanda zai karɓi hadisin ɗalibin nasa ya fi shi fahimtar mai, ya fi shi fahimtar karatu. Imam Ahmad ya ce ba wani malami da ne karatu a wajensa Sai da na ji zan iya karantar da shi abin da ya karantar da ni da ƙari. Wannan falala ce daga Allah, falala ce daga Allah. Imamu Sha'abi, masu ruwaya suna magana akan malaman fuqaha'u da muhaddisun. Akwai wani babban malami a masallacin Baghdad, sunansa al-Imamu Sha'abi, sanannen malami, ina jin kuna jin sunansa. Wata mace ta zo ta tambaya a masallacin Baghdad akan yin wankan gawa alhali tana haila. Wannan za mu ɗauko rubba hamil fiqh ila man huwa afqahu min. Majalisai ne, majalisun malaman hadisi da malaman fiqh, shi malamin fiqh ne. To a cikin hadisi suka ce ka su ba su ga wannan hadisin ba da ya ce mai haila za ta yi wankan gawa. To can sai Imamu Sha'abi ya zo halkarsa, sai wani ce ga malamin fiqh can, ki je ki tambaye shi. Tana zama a cikin fiqh ma babu ai, ba inda aka ce ta yi kokar ta, kuma ga gawa a zama, kuma ita dama ɗabi'ar sana'a ta kenan wankan gawa ta. Ga mace ta mutu ana tana so ta wanke ta, amma tana haila, za ta iya ko ba za ta iya? Imamu Sha'abi tana zuwa ta tambaye shi, yana zaune, ya ce na zo na yi tambaya ban samu ansa ba, amma ga matsala ta, ga gawa can an mutu kuma amma ina haila, zan iya wankan ta ko? Ya ce aiwa. Manzo Allah ya faɗa wa Nana Aisha lokacin da yake cewa ta masa kum ko yana itikafi, ya sako kansa ta windo, yake cewa ki mun kum, ki taje mun kaina. Sai ta ce inni haid. Ta ce ya Rasulullah, ai haila ne. Sai ce inna haidataki laysat fi yadik. Ta ce hailaki ai ba a hannunki take ba, kawai ki mun kum. Manzo Allah bai ko ta masa kum. Kaga wannan hadisin an faɗe shi, kuma su ma duk sun ruwa, duk malaman hadisin da majalisun sun san hadisin, amma fahimtar safa fiqhul hadis, an gane bambanci. Za a iya wanke ta babu matsala, tunda ba shafa mata haila za a yi. Wannan bai da alaka da wanka. So almuhim shine hadisin ya zo, malaman hadisin sun ruwaito shi. Subhanallah.
Ko hadisi zaka suna cewa ya ake shiga gonakin gonar malamai.
To.
Cewa sai malami ne zai yi irin wannan kenan. Kuma maimakon in a ce mutum kila kuskure ya yi wajen fassara ayar ko hadisin su gyara masa, sai su riƙa cewa mutane suna shiga gonar malamai.
Yau eh. Ya wannan ihtikar ne na ilimi, ma'ana suna tattara ilimin zuwa a gare su, wanda kuma wannan ba musulunci ba ne. Ba inda aka ce karatun jan aya ko jan hadisi sai wasu mutane na musamman. Almuhim, in dai mutum zai ja aya a daidai kuma zai sa ta a inda ta dace, wannan babu laifi. Dama abin da za a ce, idan mutum zai kawo ayar bai san inda zai sa ta ba ko bai faɗe ta daidai ba, kaga wannan ba aikinsa ba ne. Amma idan dai ya ja ta daidai kuma abin da ya faɗa yana da alaƙa, tunda fahimtar abin da aya take magana ya danganta da Allah, aya ɗaya za ta yi magana akan abu 100, to a cikin 100n nan shi abin da ya kawo yana cikin 100n nan, kaga babu laifi. Amma sai zama to duk 100n baya da alaƙa da shi, la fuskar larabci wala fuskar riwaya, to nan sai a ce bai yayi kuskure. Amma babu wanda zai ce an shiga gonanmu, domin ba warewa aka yi aka ce ilimi na wasu mutane ba ne. Shi yasa Allah ma ya bashi a matsayin baiwa. Sai kaga dan malami idan bai yi karatu ba, duk yadda babansa yake shehi, yake ya haddace hadisai masu yawa, yake ya iya karatun fiqh, sai kaga bai zama malami ba. Shi kuma wancan dan wanda ba kowa ba, idan ya je karatun sai ya zama me? Sai ya zama shine khalifan wannan malami, ko ma ya zama shine malami. Saboda ka shi ilimi kaga ba gado ba ne. Saboda kuskure ne wani ya ce wai an shiga gonan su a harkar ilimi, babu wannan gona a ciki. Sai dai kawai idan an yi kuskure ya gyara, idan an yi kuskure ya gyara. Yana cikin abin da yasa ake ta abu da cewa shi kamar Islamic studies ko karatun addini, kowa yana cewa, kowa yana da bakin ta cewa, eh, yana da bakin ta cewa, amma yana da limit. Akwai abin da idan baka da ilimi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da ilimi a ciki zaka yi shiru. Yan ƙananan abubuwan da kake da ilimi a ciki kuma daidai kake da babban malami, nan ma sai ka faɗa ka ce abu kaza wanda ka sani kaza ne. Kuma daga nan in ka faɗa ba daidai ba sai a gyara maka, anan ka samu ilimi kuma ka samu lada. Manzo Allah ce kai irin wani ijtihadi, in dai ba wai neman suna kake ba, kana da lada guda ɗaya ko da kuskure kai. In an gyara maka kuma ka gyara kai mai kyau, kana da lada biyu. Dan haka ilimin addini ba a takaita shi ga wata al'umma ko ga wasu mutane ko ga wasu, a'a, yana dai da kyau a dinga ji daga wajen malamai. Amma wanda ba malami ba ma, ba a san shi da shuhuran malinta ba, yana da dama ya ce Allah ya ce, yana da dama ya ce annabi ya ce, saboda Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Yaya al'umarni da ma'rufi da annahyu anil munkar zai kasance sai da me? Sai da ilimi, sai da aya. Kuma manzo Allah ce ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya ka sani kuma ka gane ta, to ka isar da ita. Kuma haka sahabban manzon Allah sama suka yi, iya ilimin su, iya inda suka sani suka san inda matsalar take. La'alla in kamar su masu cewa an shiga gonar su, idan mutum ya zo yana budin budin ma gonar da zai zama to bai karatun gaba ɗaya, sai kuma ya nuna ya iya ko ina. Yawwa, idan yana iya sanar da aya iya limit ɗinsa, to wannan ba za a ce ya shiga gonar kowa ba. Amma a ce bai iya ba kuma ya shiga can ya nuna ya shiga can ya nuna, to kaga a nan za a iya cewa yana kutsawa inda baya da ilimi, nan kuma ya saba wannan wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wannan shi a cikin hadisin manzo Allah ce wa rubba hamil fiqhin laysa bi faqih. Kuma za a samu wani wanda yake ɗauke da fiqh din amma shi bai fahimce shi ba. Kaga akwai ma'ana na umarni abu biyu ne ya faɗa. Akwai wanda zai haddato hadisi ko ya ɗauko aya yana karantawa, shi wanda yake ji din ya fi shi fahimtar wannan hadisi, zai zaƙulo wasu abubuwa game da me, game da abin da hadisin ke karantarwa, wanda shi mai ɗauko aya bai fahimta haka ba. Kuma za mu gane haka shurrahul hadith waɗanda suka zo daga baya suka yi sharhin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma malaman da suka zo daga bayan baya. Yanzu ka duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo a kusan karni na bakwai, shekara 700 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da wasu fassarori akan hadisan manzon Allah da ainihin fahimtarsa akan ayoyin Alqur'ani wadda a da babu. Almajirinsa Ibn al-Qayyim shi ma yana da irin wannan, ya fahimci wasu abubuwa, har yana faɗa ya ce bai taɓa sanin akwai wanda ya ƙwanƙwasa wannan babin ba kafin yanzu, ma'ana kafin shi. Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin littafinsa, in ya faɗo wata magana ya zaƙulo wasu abubuwan da fahimtarsa ta bashi ya ajiye su, kuma kaga sun yi daidai da mizanin shari'a, sai ce wannan babin kuma ni a cikin littattafan da suka gabata da malaman da suka gabata ban taɓa jin wani wanda ya tattauna wannan matsala da fahimci wannan abubuwan a wannan babin. Kaga ashe za a iya samun wani ya ɗauko hadisi ko aya na gaban kuma sai ya fi shi tsinkaya, sai ya fi shi faɗaɗa ayar, faɗaɗa ma'anar hadisi. Kuma alhamdulillah har yanzu haka ne, za mu ga akwai abubuwan da sun zo a da zamanin sahabban manzo Allah ba su gama fahimtar wato fassararsa a wancan lokacin ba sai a yanzu, musamman abin da ya shafi mustajiddat, abubuwan da suke na zamani ne. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah ya ce zai halicci abin da ma ba ku sani ba na hawa ko kuma na ƙawa, tunda ana magana ne akan litarkabuha wa zina, ar-rukubu wa zina. Sai aka faɗa musu abin da suka sani, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya muku waɗannan abubuwan da kuke da su yanzu, da jaki da doki da alfadari da waye, ya muku dan wasu ku hau, wasu ku kwalliya da su. Sai Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lam, akwai abin da ma ba ku sani ba. Kaga yanzu mu mun san me? Mun san wasu abubuwa, mun san keke bayan su, mun san mashin, mun san ya suna abu mota, mota magata nan kala kala, an san ga jiragen sama. Kaga wannan duk su ba su san wannan ba, amma Alqur'ani yayi ishara da abin zai zo nan gaba. Kuma Allah mu din ma iya wanda muka sani kenan. Wannan ma la ta'lamu tana nan challenge nan gaba, kuma bayan mu da shekara 1000 in za a rayu, sai kaga an yi wani abin da mu ma la na'lamu, duk sana ƙarƙashin me? Wa yakhluqu ma la ta'lamu. Dan haka ashe fassarar da ɗaukar nan ma'anar nassi guda ɗaya tana iya fassara tana zuwa gaba, sai yan gaba ne za su gane, na yanzu kuma za su ɗauko hadisi, za su ɗauko ayar su ajiye ta. Dan haka wannan yana nuna maka faɗin ilimi, faɗin ilimin addinin musulunci ba a iya ƙure shi. Sa'an yana nuna maka muruna, gogewa ta nassin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalma ɗaya sai ta baka fassara 100. Kalma ɗaya, wata fassarar tana da alaƙa da language, wata fassarar tana da alaƙa da yanayi da zamani. Wanda da an zo sai a ɗauko hadisin, in aka ja sai kaga gashi abin yayi daidai da abin da ake ciki da situation ɗinmu da yanayinmu na yanzu. Wanda a zamanin da babu wannan situation ɗin, ba su gano abin a cikin wannan hadisin ba. An gane? Wannan ya nuna maka Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu akwai wata wato akwai Allah ya sanya akwai wasu mu'jiza a cikin su wadda ba za a iya ƙuriya tafsirin su ba, ba za a ƙure fahimtar su ba. Kowa ya iya nasa ne, ni ne iya nawa na fita, kai ma ka yi ka wuce. Nan gaba ƴaƴanmu da jikokinmu su fahimci wani abu wanda mu ba mu fahimta ba, baya ma cikin lissafin mu. Duk wani shine rubba hamili fiqhin wa laysa bi faqihin, ko rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu min. Da yawa daga cikin masu ɗaukan fiqhu a cikin nusus Su kai ga wanda ya fi su fahimta. Wani kuma ya ɗauki nassin yana tafiya da shi, amma ba faqihi ba ne, ku ta rigima da shi. Ga nassin nan ya ja shi daren daren, amma bai fahimci abin da ke cikin nassin ba. Kaga a nan in ka tashi sai ku ta rigima, ai ta jayayya, ce shi dai wannan hadisin abin da ya fahimta kenan, kuma laysa bi faqih, bai fahimci abin daidai ba. Dan haka Allah ya ba mu fahimta, domin babu wani abu sama da fahimta. Allah bai taɓa bawa ta kyauta a bawa ba sama da me, saboda al-fiqhu fi din, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kaga yufaqihu aka ce, bai ce yuhaffizhu ba ko yuhammilhu din, bai ce ya sa shi ya zama to ya haddace nassoshi ko ya haddace hadisai ko ya dora masa a'a, sai ce ya fahimtar da shi, ya ganar da shi addini. Don haka ganewar addini da gane addini, wannan shine abin da muke buƙata. Allah ka ganar da mu. Yace fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u bi nadaratil wajhi. Yace kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a cewa Allah ya haskaka fuskar liman ballagha ko an anillahi wa an rasulihi bi sidq. Duk wanda ya isar da saƙon Allah, ya isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya masa addu'a Allah ya haskaka fuskarsa. Hasken fuska kuma duniya da lahira abu ne mai kyau. Ko a duniya kake da hasken fuska, ma'ana baka da damuwa. Allah ya yi maka dukkan wasu buhunmu na duniya, fuskar ka sai ta cika da haske da annuri, jama'a sai su soka da bashashatul waje. Ballantana kuma a lahira, dama Allah shi yawa tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Masu hasken fuska a wannan ranar dama an riga an san mai, an san ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, akwai haske na ni'ima, cewa akwai kwanciyar hankali. To wannan addu'a ta game duniya da lahira da manzon Allah yi. Duk mai isar da saƙon manzon Allah, Allah ya masa addu'a a duniya kar ya samu matsala, kuma a lahira manzon Allah ya masa addu'a a lahira ma ba zai samu matsala ba, kullum fuskarsa cikin haske ne. Allah ka sanya mu cikin wannan. Malam ce bal wa'ada Allahu bil falahi liman yad'u ila alkhair. Allah yayi umarni, yayi alƙawari cewa duk wanda yake kira zuwa ga alkhairi to ya rabauta. Shine ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai ce wa ulaika humul muflihun. Kaga wani itlaqi akai, kaman babu wasu wanda suka rabauta a duniya da lahira sai su. Saboda ka wannan rabon shi ma malamai suka ce ya haɗe rabon duniya da lahira. Duk masu isar da saƙon Allah to sun rabauta duniya da lahira. Kuma ka duba za ka ga haka, Allah zai ba su kwanciyar hankali, zai ba su dumanina, zai ba su rayuwa mai kyau, hayatan tayyiba. Domin malamai suka ce hayatan tayyiba ba shine tara abin duniya ba, a'a, tara abin duniya ba shine hayatan tayyiba. Samun sa'ida da samun kwanciyar hankali shine hayatan tayyiba. Dan daidai wanda kake da shi, amma zaka ji ka samu kwanciyar hankali, to yafi wanda yake da ɗarin naka, shi kuma yana neman mai dubu. Kaga wancan ya gama da aiki, yana da ɗarin naka amma nema yake sai ya samu 10,000 na abin da yake da shi. Kai ko wannan da Allah ya baka sai ka ce alhamdulillah, Allah mun gode ma. Ka juya baya ka ga suwa na suwa ma ba su da wannan, sai ka ji ka kamar sarkin duniya. To idan ka samu kanka a wannan lokacin, to jin daɗinka da hutun ranka ya fi wancan da yake neman sai ya ninka sau dubun nan, domin ba zai ƙara ba. In ya kai dubu ma sai ya ƙara nema. Wala yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Haka hadisin ya ce, ko hadisi ne sahihi. Yace law anna li ibn adam wadiyan min dhahabin wa fidda, da dan adam za a cika masa kwari da zinare, a cika masa ɗaya kwarin da azurfa, ba zai ishe shi ba. Da ya nemi ƙari, da ya nemi na uku, kamar girman kana nan a ce duk a cike take da zinare, a samu wata karin a cike take da azurfa, a ce duk naka ne. Kaga in ka dinga iba ba za su kare baka ba. To aka ce in dan adam ne sai ya nemi na uku. Kaga ashe wahala ne idan Allah ya baka baka gode ba, idan Allah ya baka baka samu wadatar zuci ba, ka dinga wahal da kanka kuma ba zai kare ba, kuma abin da za a baka ba za ka daina ainihi wa yunwarsa ba. Dan haka Allah ya ba mu wadatar zuci, wannan shine asali, shine kuma falahi, shine cikakken rabo na duniya. Allah ya ce ulaika humul muflihun. Sai kaga Allah ya baka wadatar zuci tun a nan, kuma a lahira ka samu rabo. Yace wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Kada ku zama kaman waɗanda suka ainihin wato rarraba kansu, suka samu saɓani bayan gaskiya ta zo musu. Waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi ko azaba mai girman gaske. Kaga ashe kin gaskiya, kin da'awa, kin sulhu, kin sa mutane akan daidai, wannan yana sa mutane su zama cikin azaba mai girma. Allah ya rufa mana asiri, domin ikhtilafin da suka yi kuma suka kasa daidaita, wannan matsala ce. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa Qala innani minal muslimin. Babu wanda ya kyautata zance kaman wanda ya kira mutane zuwa ga Allah. Ka kira mutane, wa amila salihan, kai aiki na ƙwarai. Sa'annan wa qala innani minal muslimin, kai ma kana ɗaya daga cikin musulmi, babu girman kai, ka zama to cikin me, cikin ƴan uwanka musulmi. Haka waɗannan abubuwan da malam ya kawo da ayoyin nan suna nuna mana cewa dole ne mu tashi mai da'awa, wajibi ne. Hadisin Muslim ya ce, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Ka duba wani hadisi, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce duk wanda ya kira mutane zuwa ga wata shari'a, ko da abu ɗaya ne, kace Allah ya ce, jama'a mutum 10 suka zo suka yarda suka bi, to kana da ladan wannan. Kana lahu min al-ajri mithla ujuri man ittaba. Idan mutum 100 ne suka gane gaskiya a wajenka suka bi, to duk wannan za a ba su lada. In za a ba su lada 100 100, to sai kai an baka lada 100 sau 100. Kana da wata kasuwanci da yafi wannan? In ka gane wani sai ka ga ashe ka zama mai wa'azi ma, ka zama mai kiran mutane zuwa ga Allah ya ce, ka zama mai cewa Allah ya ce a gyara. Kuma wa'azi ba sai an yi irin wani an sa tebur ba. Wannan wa'azin wannan wani abu ne na abin. Wa'azi shine yawan faɗa a cikin al'umma, a cikin abokai, a gidanka, a iyalinka, a unguwa. Wannan abin da kake faɗa watakila ma ya fi na kan tebur. Ka sa a daina kaza, kuma mutane duk sai suka daina abin da ba kyau. Ko kuma ka sa a yi kaza, kuma mutane duk sai suka karɓa suka yi, to kai fa za a maka multiple adadin wannan mutane. Da Allah, wannan riba, wace riba ta fi wannan? Kuma ko mutuwa kai, in suna aikin, kana da me? Kana da kamashi. Ashe idan neman lahira ma mutum yake, babu wani aikin da zai yi sama da wa'azi. Wallahi ba wani aikin da za ka yi sai Allah ya ce, annabi ya ce, saboda ka samu wannan ladan ko da mutuwa kai. Manzo Allah ya ce la yunqasu zalika min ujurihim shay. Kada waɗancan da suka gane da ta hanyar ka su yi tunanin a nasu za a tsakuro. A'a, manzo Allah ce su ma ladan su yana nan, ɗari ɗarin nan za a ba su, amma kai kuma sai a baka 100 sau 100 wani daban. Shi ne la yunqasu zalika min umuri. Yace wa man da'a ila dalalatin, musiba ta biyu kuma, idan mummunan hanya ka dora mutane, ka koya wa mutane mummunan abu, kana alaihi min al-ithm mislu athami man ittaba. Duk wanda ya bi ka yi koyi wannan. A majalisi ne ka koyar da mutane gulma, in an zauna kawai kai gulma kake, har mutane suka saba, su ma suka ci gaba da yi, ka shiga uku. Ka koyar da mutane fasikanci, ka koyar da mutane kallon matan mutane da 'ya'yan mutane, ka koyar da mutane maganganu marasa kyau ko alfasha ko batsa ko ashar. Kar ka yadda a koya a wajenka. Wallahi manzo Allah ce in ka yadda mutane uku, huɗu, biyar, 10 suka koyi ashar, suka koyi saban Allah ta hannunka, to duk abin da suka kai ma kana da kamashi. Kamar yadda wancan na lada kana da kamashi, wannan ma haka. Shi sa wani malami mai hikima yake cewa mai hankali da wayo shine idan baka samu hanyar da zaka koya wa mutane daidai ba, to ka kiyaye kanka kaka koya mutane ba daidai ba, domin wannan musiba ne. In ka koya wa mutane daidai shi aka fi so. To idan baka samu ka koyar din ba, baka isar da saƙon Allah ba, to kuma kada ka isar da saƙon shedan, domin shi ma yana hauhawa. Yace idan baka yi sadaka jariya kana da rai ba, to kada ka yi wato aiki wanda yake jari, aiki sai jari bayan mutuwa. Bayan mutuwa ka a shayi ashar ɗin da kaga wannan ƙarin alhakin wane ne da ka koya masa kaza, yana nan a duniya yana ci gaba da yi. Allah ya rufa mana asiri. Da haka dan adam mutum ya zamanto cikin ya shiga taitayinsa, ka faɗi alkhairi aw liyasmut, idan manzo Allah ya faɗa, falyaqul khairan aw liyasmut, ko ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Shi yasa sahabban manzo Allah ba sa yawon zama a titi, kowa gidansa yake shiga daga masallaci, ba sa zama, saboda kada su je su irin wannan garin ba su faɗar alkhairi ba, su koyar da sharri, kuma abin ya zama to an ce wai alhaki kuikuyo dan kuikuyo da kuikuyo yana bin mutane. Da haka shine yake cewa la yunqasu zalika min athamihim shay. Su ma ba kasi tunanin za a rage musu nasu zunubi. A an ba su zunubi 100 100, to shi sai an ba shi zunubi 100 sau 100. Allah ya rufa mana asiri. Kaga wannan mutum sai ya dinga kiyayewa duk abin da ya saban Allah ne, kada ya zama ya fito daga wajensa. Ina ganin la'alla nan ya kamata ma tsaya, lokaci yayi, kamar nan ban san nawa ake sallah ba, 8 ne ko? So ya kamata mu tsaya sai.